Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Aure kan Aure, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa Daddy, kai ma za ka je?" Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma zan je har da su Inna da Taslim da Aslim." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode, Daddy." Tana fita sashin su. Sashin su Inna ta nufa, ta sami 'yan tsofaffin nan aka fara buɗe shafin hira. Dan tana matuƙar jin daɗin hira da 'yan tsofaffin nata. Adnan ne zaune a falonsa kamar mutum mutumi, yana cikin matuƙar damuwa tun jiya da abin nan ya faru. Shin wai me yasa yarinyar nan ke masa haka ne? Duk mazan da ke faɗin duniyar nan ta rasa wanda za ta liƙa ma yaranta sai shi? Ko dan ta ji ya samu matsalar memory ɗinsa shine za ta yi masa wannan? To ce mata aka yi hauka yake yi? Yana cikin tunanin ne ya ji an dafa kafaɗarsa, bai razana ba don ya san ko waye. Don haka ko juyowa bai yi ba. Ta zagayo ta zauna a kusa da shi cikin murmushi ta ce, "Ya dai my love, ba dai tun abin jiya ne ke damun ka ba?" Haba Adnan, in har kai mata abin da na ce kai mata, wallahi ba za ta saka shiga harkar ka ba. Adnan ya ɗauko daradaran idanunsa wanda suka kaɗa suka yi jazir saboda tunani, ya ci da leɓensa da haƙoransa da ƙarfi, yana girgiza kai ya ce, "Abin da ya dame ni ne Sadi fiye da yadda ba kya tunani. Ba fa ƙaramar matsala ba ce, matsala ce babba. Matar nan ba ƙaramin abu ta shirya ma rayuwata ba. Alamar tana da babban shiri a kaina, anya ba raina suke nema ba kuwa? Wallahi na fahimci yarinyar nan wani abu take shiryawa babba a kaina. To ni ɗin wani mai arziki ne da suke shirya min wannan abin?" Sadi ta ce, "Ai ko kai mai arziki ne tunda ka mallaki manyan kuɗi, ga ka da asibiti da gidan mai naka na kankin kanka. Kana tunanin ƙaramin arziki ne zai wannan?" Adnan ya girgiza kai gami da cewa dole ne matafkar hanci domin har na shigar da ƙara kotu. Gaban Sadi ya yi mummunan faɗuwa wanda har sai da ta dafe ƙirjinta, hannunta har ƙyarma yake, ta ce, "Kotu kuma Adnan? Gaskiya ban yarda ba, wannan ai tonon silili ne. Ka kai su kotu ka ce wai ka san abin da suka ta. Ka kai su kotu?"
Wai ka san abin da suka taka? Ai ina ganin kamar matsalar cikin gida ne wannan. Adnan ya bi ta da kallo ce, wannan ne matsala ta cikin gida? Ba ki da hankali, Sadi? Gani yadda duk ya burkice mata, ta san abin nasa ba mai sauƙi ba ne ba, ta ce, to ka je ka faɗa musu. Ka je ka faɗa masu baba, sai ka ji abin da za su ce. Miƙewa ya ce, ban son na tada musu da hankali, shi yasa ba na son faɗa musu. Na fi son na magance matsalar ni ɗaya, don ba na son wani ya zarge ni da aikata fasikanci. Sadi ta fusata ta miƙe tsaye tana jijjiga jiki, ban gane ba ka son kowa ya shiga cikin lamarin ba. Shin babu alamun gaskiya a ciki ne? Ko dai ‘ya'yanka ne, Adnan? Ko dai ‘ya'yanka ne, Adnan? Tambayar da ta ruɗar da zuciyarsa kenan, ya bi ta da wani irin kallo cike da takaici ya ce, amma na yi mamakin waɗannan kalaman naki, Sadi. Daman na taɓa son wata mace kafin rashin lafiyata ko bayan rashin lafiyar tawa bayan ke? Ta gifta idanu tana faɗin, to in ba haka ba, me yasa ba ka son iyayenmu su shiga cikin lamarin? Cike da jin haushinta ya ce, haka na so kuma na tsara. Ke ma da kika fi kowa sanin halina, kin fara zargina, ina ga su? Don haka duk wanda kika kira kika yi ma wannan zancen, na rantse miki a bakin aurenki. Cikin firgici ta ce, a bakin aure na fa kace? Adnan ya ce, a bakin aurenki. So what? Ya faɗa cikin ɗaga murya sannan ya bar falon cike da tashin hankali. Sadi ta ce, na shiga uku. Nan ya bar ta inda Sadi ta tsaya cikin tashin hankali ta ce, mai yasa tun farko bata canza masa takardunsa ba, ta canza masa sunansa gaba ɗaya ba? Da ɗaura hannu a kai tana ƙoƙarin rushewa da kuka. Afnan ce zaune kan dressing mirror, ta ɗau kwalliya ba ƙaramin kyau ta yi ba, sannan ta tashi ta nufi falon da aka sauke Ibrahim. Sannan a hankali take tafiya cikin kwarkwasa tana lallatsa wayarta, yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun. Ta yi salama, idonsa ƙur a kanta, ta sakar masa wani lallausan murmushi, idanunsa ƙir a kanta. Ta zauna a kan kujerar da ke fuskantarsa, shi ma ya ƙara zama yana mata murmushi ya ce, tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan surar. Allah ka ƙaddara ni ne wanda zan dinga kula da ita don zatinka. Afnan ta yi dariya ta ce, dakata malam, duk kyanka. Duk kyauna, na kai ka ne? Rike baki ya zazzaro idanuwa ya ce, wane ni Afnan? Amma kin kashe kanki, ai ke kyawunki ne ke fitar da adonki, ba wai adonki ne ke fitar da kyawun naki ba. Sannan duk iya adon mutum idan ya zo gabanki sai ya ruɗe. Shin wai akwai wanda ya taɓa faɗa miki cewa a duk sanda kika yi murmushi kin fi kyau? Wallahi ke kyakkyawa ce, dubi yadda fuskar ki ke ƙyalli, sai kallon fuskata nake a ciki. Wani kayataccen murmushi ta ja sannan ta ce, maza kenan. Ta ce, Ibrahim, me yasa ka san irin kalaman da nake so a faɗa min? Magana ta gaskiya da kuma mai kama da ta tatsuniya. Ya ce, ki yarda da ni Afnan, wallahi a rayuwa ba ni da wani buri da ya wuce na mallaki zuciyarki da ke kanki gaba ɗaya. Ya ce, wallahi ina cikin damuwa Afnan. Tsoro na ɗaya kar ki ce ba za ki amince min na zama mijinki ba. Afnan ta girgiza kai tana wani gajeren murmushi sannan ta ce, Ibrahim kenan. Dan dai kawai ina jin tsoron halinku na maza ne, in ban da haka da na ce na baka zuciyata da komai nawa. To kuɗin ne dai lamarinku sai Allah. Amma ina mai tabbatar ma da idan na shirya aure yanzu da babu wanda zan aura sai kai. Tuni zufa suka karyo ma Ibrahim. Ya sulale ƙasa saman gwiwowinsa ya zama abun ban tausayi, murya kamar zai yi kuka ya ce, haba Afnan, ki tausaya mu. Ki tausaya mani. Raɗaɗi gami da zugin sanki da ke addabar zuciyata mana. Ki tausaya ma lamarin da ke hana min sukuni dare da rana. Daman an ce kama da wane, ai bata wane. A zahiri na yi kama da maza ta hanyar halitta, amma ba zai kasance a ce zuciyoyinmu sun zama iri ɗaya ba, kowa da irin tasa zuciyar. Wallahi in har kika aure ni ba za ki yi nadama ba Afnan. Ina mai tabbatar miki da sauƙin manta duk wani baƙin ciki da ke cikin duniyar nan. Sai na dawo miki da farin cikinki duk inda yake, sai na nemo miki shi. Maza kenan. Abin da ta furta kenan ta miƙe. Ba tare da ta sake kallonsa ba ta ce, zan sanar da Abba ka turo iyayenka cikin satin na tsaida da ranar aurenmu. Ho ho ho! Wani daɗi ne ya rufe shi. Ya ji kamar ya goya ta don murna. Ya ce, godiya marar adadi Afnan.
Don Allah idan kika shiga ki turo mu da Taslim da Aslim. Ta ce to, tana fita falon ta ta nufa. Tana isa ta iske su suna game, suka rugo da murna suka rungume ta suna, "Dan Allah Momi, mu je ki siya mana ice cream." Ta yi murmushi ta shafi kan 'ya'yan nata ta ce, "Ku yi haƙuri, yanzu yamma ta yi, ku bari sai gobe. Ku je inda ake sauke baƙi, daɗin ku na can yana jiran ku." Tsalle suka sa yaran suna murna suka fice za su ganin abbansu. Wani murmushi Afnan ɗin ta yi wanda ya tsaya iya laɓɓa. Yaran ba su suka dawo ba sai bayan Magrib suka shigo da gudu. Suka haye jikinta ta ce, "Oyoyo my twins, ina kuka shiga ne ku da daɗin naku, har hankali na ya soma tashi?" Suka ce, "Ba ko ina Momi, ai mun ce masa ma za mu bi shi ya ce a'a. Mu bari sai an mana hutu sannan zai zo ya ɗauke mu." Afnan ɗin ta ce, "Da gaske?" Cikin murna suka ce, "Da gaske Momi, yanzu ma ya tafi." Afnan na zaune bayan ta ci kwalliya ta haɗe cikin wata ɗanyar shadda. In ka ganta za ka rantse ka ce wata budurwa ce ɗanya sharaf. Ita kaɗai ce a falon nata, ta yi shiru ko tunanin me take oho. Can kuma ta tashi ta nufi sashin mai kula da yaran nata. Tana isa ta ga yaran su ma ana shirya su tsaf cikin wasu sababbin kaya kala ɗaya, na namiji da na mace. Don haka ta ja hannunsu suka fice, kowa ya gama shiryawa, don haka ƙatuwar jeep ɗin daɗin nata ta shiga har da shi daɗin nata, don haka direba ya ja su. A GRA suka tsaya suka ɗauki Kausar sannan suka kama hanyar Abuja. Ba hira suke sosai ba, don kuwa kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa. Ibrahim ya kira Afnan suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne ya ce a ba masu Taslim, yana son jin muryarsu. Ta ba su wayar inda ita kuma ta mai da kanta jikin kujerar motar. Can ta jiyo Ibrahim da yaran har hira ta ɓarke a tsakaninsu tun tana sauraron su. Har tunani ya rinjaye zuciyar tata. Misalin azahar suka isa garin Abuja, kai tsaye gidan yari suka nufa ba tare da ɓata lokaci ba. Aka sanar da su cewa tana medical hospital. Don haka aka rubuta musu takardar ganin da suka nufa asibitin. Jikin Afnan har rawa yake wurin shiga ɗakin da aka kwantar da mahaifiyar tata. Ji take kamar ta yi mata wani laifi, tunaninta ɗaya. Ba ta son sa idon da za ta kalli, ba ta san idon da za ta kalli momin nata ba. Ji ta yi an riƙo hannunta. Abbanta ne. Ashe har sun shige, ita tana nan a tsaye yana janye da hannunta. Har suka isa ɗakin da momin nata ke ciki. Afnan ta yi matuƙar kiɗima ganin halin da mahaifiyarta take ciki. Har kusan kifewa ta saboda matuƙar kiɗima sai da ta dafe ƙarfen gadon da mahaifiyarta take ciki. Idanunta suka ciko da ƙwalla, duk an jirkita halittar mahaifiyar tata. Ashe ciwon sashin jiki ne ya kama ta. Ta riƙe hannunta sashi ɗaya ɗaya mutum ta ce, "Momi, haka rayuwa ta yi da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta kasa ɓoye kukan da ke fuskar ta Hajiya Nafin da ke kwance ta ɗaura ɗayan hannun nata da bai mutum ba akan Afnan ɗin. Ita ma hawayen take, ta soma magana, amma maganar ba ta fita kamar mai gwaranci. Cikin kuka Afnan ta ɗago tana kallon mahaifin nata idanu jage-jage da hawaye ta ce, "Abba, ba na fahimtar abin da take cewa." Ya ce, "Cewa ta kin ga yadda Allah ya mai da ita duk ta sanadiyyar alhakin jama'a da ke kanta. Sannan ta ce ki roƙar mata mutane akan su yafe, in har ta mutu a haka alhaki ba zai bar ta ba. Balle har ta sa ran samun rahamar Ubangiji." Afnan ta kifa kanta akan momin nata ta ce, "Momi, na yafe miki, kuma na san duk wanda kika zalunta zai yafe miki in har ya ga halin da kike ciki." Hakan ya sa Hajiya Nafin ta ci gaba da magana, sai dai a yanzu babu mai fahimta. Don haka ita ma ta ci gaba da kuka don babu bakin da za ta faɗi abubuwan da take son faɗa musu ɗin. Aliyu ya sa hannu ya janye Afnan ɗin daga jikin Nafin, ya girgiza mata kai, alamun kukan ya isa haka. Hakan ya sa su Kausar, Inna da Malam suka ƙarasa inda take suka yi mata ya jiki. Ba su fahimci abin da take faɗa ba sai Aliyun ke faɗa musu. Wasu kalaman nata idan shi ma ya fahimta. Gaba ɗaya ɗakin babu wanda ya yi ba wanda bai yi kuka ba sai Aliyu da Mala, wanda ke ta tofa mata addu'o'i. Su Taslim ma sai da suka yi kuka ganin momin nasu na kuka, na fita musu nuni alamun su zo. Suka ƙi, sai da Aliyu ya ja su ya je ya haɗa hannunsa da nata ya ce, "Kin gan su, jikokinki ne, ‘'ya'yan da Afnan ta haifa." Rintse idanunta ta tana wani irin kuka mai ciwo.
Da alamun abin na cin zuciyarta. Ba su wani jima ba suka yi mata sallama, sai da ya biya da 'yan jikokin nasa supermarket, ya yi musu siyayya, sannan suka nufo hanyar Kano. Bayan sun shiga wani restaurant mai rai da lafiya, kowa ya ci ya ƙoshi, sannan suka yo hanyar gida. A yanzu Afnan ta daina kukan da take, sai dai ajiyar zuciya akai-akai. Don haka Kausar ta janyo ta ta kwantar da ita jikinta gami da lallashinta. Duk da tana kallon wayarta da ke ƙara, ta gaza ɗauka duk da ta san mai kiran Ibrahim ne. Ba su isa Kano ba sai bayan sallar magriba. Ta gidan su Kausar suka fara sauka, suka yi sallah, suka ci abinci, sannan suka wuce gida. Tun daga bakin gate Afnan ta hango motar Ibrahim yana kwance a saman boot ɗin motar. Kansa na kallon sama. Suna tsayawa su Taslim suka kwasa da gudu suna "Ga Daddy, ga Daddy." Aliyu ya ce, "Subhanallah, yau fa ashe muka yi da iyayen yaron nan za su zo, Allah dai ya sa ba zuwan yamma suka yi ba." Ta ce, "Ba za su yi zuwan yamma ba, tunda ai na faɗa masu cewa za mu je Abuja." Aliyu ya ce, "Yauwa." Da sauri ya sauko daga motar ya rungume 'yan yaran yana ɗaga su sama. Ganin abban Afnan ɗin ya nufo inda yake sa ya sauke su. Ya zube yana kwasar gaisuwa. Cikin nuna kulawa Aliyun ya ba shi hannu suka yi musabaha, ya ce, "Allah dai ya sa ba mu yi muku African time ba." Ya ce, "A'a, su ma nan da minti 30 direba ya kawo su." Aliyun ya ce, "Masha Allah." Sannan ya wuce ciki. Afnan da ke tsaye a wajen ta ce, "Kai kuma mai ya kawo ka?" Ya langaɓe kai, muryarsa ta yi laushi, ya ce, "Hankalina ne ya ƙi kwanciya Afnan, dan na kira ki. Dan na kira ki ya fi sau 50 amma kin ƙi ɗagawa. Ta yaya hankalina zai iya kwanciya, Afnan?" Sai da ya ɗan bata tausayi don bata ga alamun wasa ba ko zolaya daga idanun nasa ba. Su Taslim kuwa sai tsalle suke yi a jikinsa suna faɗin su dai ice cream za su sha. Cikin kakkausar murya ya ce, "Kai, ku shiga gida mana." Ibrahim ɗin ya janyo su ya ce, "A'a Afnan, kar ki korar min su, har cikin jinina nake jin yaran nan, don Allah ki ƙyale min su. Ki faɗa min me ya hana ki ɗaga wayata alhalin kin san muryarki ce kawai ke kwantar min da hankali. Ko ba kya so na ne?" Wani ƙayataccen murmushi ta ja ta ce, "Haba Ibrahim, ai da ba na son ka da tun farko ban kula ka ba. Don haka bai kamata ka dinga min wannan zargin ba. Dube ka fa, babu ta inda Allah ya rage ka, kana da kyau, ga zati, uwa uba kwarjini. Ga haƙuri, sanin ya kamata. Ai kai abin alfahari ne ga duk macen da ta same ka a matsayin mijinta kuma uban 'ya'yanta. Ka yarda da ni, wallahi ina son ka da duk zuciyata." Wani sanyin daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa. Har yake jin tun da yake a duniya bai taɓa jin kalaman da suka yi masa zafi, suka yi masa zaƙi kamar waɗannan ba a zuciya ba. Bakinsa ya ƙi rufuwa ya ce, "Allah sarki, Allah sarki daɗi, in ji ɓarawon takanɗa." Abin da ya iya cewa kenan sannan ya ce, "Afnan, wallahi ba za ki yi da na sanin miƙa min soyayyarki da kika yi gare ni ba, na yi miki alƙawari. Sai na shayar da ke gidauniyar farin ciki." Afnan ɗin ta lumshe ido tana murmushin daɗin kalaman nasa na ratsa zuciyarta. Ta ce, "Na gode, bari na shiga gida. Yanzu muka dawo, so nake na watsa ruwa na ɗan kwanta." Ya ce, "Ni kaina yanzu silalewa zan yi, kar su Alhaji su zo su same ni a nan. Su ce zaƙewar tawa ta yi yawa." Sannan suka yi sallama. Ta faɗa gida cike da begen juna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.